Nan da muke ta wasa da shi shine asalin so, shine farkon so, shine idan madaga so. Na biyu wanda ya kamata ka so shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi ne wanda Sayyidina Umar suna tafiya da Annabi, Annabi ya riƙe hannunsa, sai Sayyidina Umar yake so ya burge Annabi, yake faɗan: "Daga yau ɗin nan da nake magana, ka na fi son ka fiye da dukiyata da 'ya'yana da duk abin da mallaka, sai dai raina take kirjina." Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya cika hannun Sayyidina Umar ya ce: "Hatta al'ana ya Umar. Umar, har yanzu baka yi imani ba." Ba ka yi imani ba, ya cika da kai imani sai ka so Annabi fiye da kake son kanka. Sai na Umar ya sake tunani, ya ga fa ba abin da yake so irin ran nan tasa ta shiga aljanna, kada a kona ta a wuta. Waye ya zo da shiryar da ba za a samu haka ba a shiga wuta? Ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "La'anta yawma habba ilayya min nafsi." Annabi ya ce: "Al'ana ya Umar." Ya ce: "Sai yanzu Umar ka sami imani, sai yanzu Umar ka gane mai musulunci." To da haka idan ka bi wannan haraki din, sai kai Annabi ne da biyu.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.